فمن يملك من الله شيئا إن أراد أن يهلك المسيح ابن مريم وأمه ومن في الأرض جميعا. ولله ملك السماوات والأرض وما بينهما، يخلق ما يشاء، والله على كل شيء قدير.
Ubangiji ce laqad kafara allazina qalu inna Allaha huwal masih ibn Maryam. Hakika sun kafirta waɗannan da suka ce Allah ɗin shine Almasihu Isa ibn Maryam, wato suka allantar da Annabi Isa alaihi salam, suka ce ma shine Allah ɗin wanda yake abin bauta. Ubangiji ta'ala ce kul, ka ce da su, faman yamliku min Allah shay'an, wato wane ne wanda zai iya bayar da kare wani abu daga Ubangiji, in arada an yi hulikal masih ibn Maryam, idan Allah din ya so ɗaukan rayuwar shi Almasihu dan Maryam, wa ummuhu, ko in ya so ɗaukan rayuwar mahaifiyarsa. Wane ne ya sai hana Allah yin haka lokacin da ya so ɗaukan rayuwar na Maryamu, ko ya so ɗaukan rayuwar Annabi Isa alaihi salam, wa man fil ardi jami'a, da dukkan wanda ke ban kasa gaba ɗai, idan Allah so ɗaukar rayuwarsa, wa isa ya ba da kariya, wa isa ya ba da tsaro? Ba wanda ya sai ba da kariya. Amma haka kawai suna ciki, ba inda za a yi mu kai kanmu mu ce za mu yake su. To kasancewar na ce da ku aljabbar na nufin girman jiki, shi yasa waɗansu daga cikin malaman tafsiri suka yi ta hikaito Isra'iliya ƙarƙashin wannan tafsirin wannan ayar wajen nuna girman jikin mutanen. An ce akwai wanda yake mai girma kaza, mai girma kaza, wai wata da Annabi Musa ma ya tura wakilansa mutum 12 ɗin nan, wa ba'asna minhum isna ashara naqiba, da suka je don yin leƙen asiri su ga yaya garin ke ciki. To sai suka bi ta gonar ɗaya daga cikin su, to sai ya ga sawun kamar wata halitta ta bi ta nan gurin, wato ba ma dan adam ba, wata halitta, dan bambancin da ke tsakanin shi da su. Yana ta bin su, yana ta bin su, sai ya hango su, su suna ɓoyewa, sai ya ɗauke su kawai, ya rinka ɗaukar mutanen yana sawa a cikin sanho da ya je gona da shi, ya rataya kawai a jikinsa. Ya gama abin da yake na aikin gonarsa da tsinkar 'ya'yan itace, sannan daga baya bayan ya je sai ya je garin laiki mamnu'un a tarimul lugawi kenan.
Na'am.
Fafruq bainana wa bainal qaumil fasiqin. Qala fa innaha muharramatun alaihim 40 sanatan yatihuna fil ard. Allah ce fala ta'asa alal qaumil fasiqin, kai Annabi Musa kada ka damu, kada ka yi bakin ciki alal qaumil fasiqin, akan fasikai fajirai, dangane da abin da Allah ya jarrabe su da shi sakamakon sabawa da suka yi masa. Amfanin kawo wannan kissa cikin suratul ma'ida, lallashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tunda manzon Allah Allah ya kaddara masa zama a Madina bayan ya hijira daga Makka. Kuma Madinan nan akwai kabilun Yahudawa guda uku, akwai Banu Qainuqa, akwai Banu Nadir, akwai Banu Quraiza, dukkaninsu Yahudawa ne. Tunda su ba kamar mutanen Makka suke ko Larabawa na Aljaziratul Arabiya da ya saba zama da su ba, wanda gari ɗaya ya haɗa su, yanayin ƙasa ɗaya ya haɗa su, ya san halayyarsu. To kaga bai san halayyar waɗannan Yahudawa ba, don haka zama da su zai masa wahala, zai wahalce shi. Shine sai Allah ke kawo masa kissar Yahudawan da suka yi zamani da wani annabi a baya, dan manzon Allah ya koyi darasin zama da Yahudawan zamaninsa. Ina fatan kun fahimta hikimar da ke cikin kissa din kenan. Laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab, ma kana hadisin yuftara. Dukkan kissa, dukkan labari na cikin Alqur'ani, kamar yadda na sha faɗa ina maimaitawa, hikimar faɗarsa ba wai dan a kosar da kai bukatan ka ta san jin labari ba, a'a, dan a baka darasi da zaka ɗauka. In ya zanto ga yadda suka yi da Annabi Musa, to yaya manzon Allah zai tsammani su su yi da shi? Tunda waɗannan ɗin na yanzu jikokin waɗancan ne, menene ya canja daga ciki? Babu abin da zai canja na halayyarsu, na saba alkawalinsu, na faɗin bakan magana ga annabawansu, ko rashin ladabi, ko tsiwa da sauran ababai da manzon Allah zai gani. To kar wannan abin ya bashi mamaki, abu ne da aka taɓa yawa Annabi Musa a da, ko Annabi Isa a da, ko wani annabi cikin annabawa. Wannan shine hikimar kawo wannan kisa, ina fata an fahimta. Kuma mu idan mun karanta yanzu sai muka ga yadda Yahudawa suka yi wa Annabi Musa, wanda a yau suke da'awar sun yi imani da shi. To dan menene dan sun yi mana wani abu na rashin mutunci zai ba mu mamaki? Ai yanzu ba Yahudi ya maka kirki shine zai baka mamaki, amma dan ya maka abin tsiya ai ba abin mamaki ba ne ba. Ma'ana ba Yahudi ya cika alkawali shine zai baka mamaki.